Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi.
Haƙuri kai.
Aha, mai girma ɗan ƙasa, muna so mu san me yasa Inspector General of Police yake kyakkyawar mu'amala da mutane, musamman talakawa.
Wato abin da ya sa Inspector General of Police na Najeriya yake da alaƙa da mutane, ina so in tabbatar maka mutum ne mai nasara, mutum ne da ya zauna lafiya da mutane. Inspector General of Police na Najeriya Muhammad Adamu, kowa ya kalle shi ya ga mutum ne salih, mutum ne mai kamala, mai cikakkiyar kamala. Ba kuma abin mamaki bane idan har Inspector General of Police wato ya nemi kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da al'ummar Najeriya, saboda sanin aiki ne, wato sanin aiki ne shi kansa abin da yake yi din aikin. Saboda haka Inspector General of Police, na tabbatar maka da cewa a mutum ne wanda yake ya fito da tsare-tsare da dama, wanda yawancin IG da aka yi a baya da yake kowa da irin tsarinsa, to amma dai shi wannan ya zo da irin nashi tsari, wanda kuma gaskiya a yanzu ina ganin cewa tsarin da ya zo da shi shine ya kamata tun baya a ce an zo da shi. Ya za a yi a wayar da mutane su san cewa ɗan sanda, kamar yadda aka taɓa faɗa cewa ɗan sanda abokin kowa ne, kuma ya zama abokin kowa ɗin ne.
Mai girma ɗan ƙasa, menene tasirin nasarar aikinsa da kuma salonsa da ya bambanta da sauran a cikin Najeriya?
To, kamar yadda kika sani, mutum ne wanda yake yana da matukar experience a aikin ɗan sanda. Mutum ne wanda dama bai ma shiga ɗan sandan ba sai da ya yi digiri sannan ya shige shi. Yana da cikakken ilimi, yana da kuma shaida ta abin da ake cewa wato ƙoƙari kamun ya shiga. Sannan wani abu da mutanen Najeriya ba su sani ba, a wannan bawan Allah Inspector General of Police, sai da ta kai ta kawo shine baƙar fata na farko a duk duniya da ya fara zama wato darakta a hukumar 'yan sanda ta duniya, wato Interpol ta ƙasa da ƙasa da ake magana a Paris. Ya zauna a Paris inda shine darakta, ba wai ma a'a a Najeriya ba, a'a, ana gaya muku shine baƙar fata na farko da ya fara zama a nan. Kaga ko mutumin da ya samu wannan shaida, bana tunanin akwai wani abu da ya rage zaka gaya mashi akan aikin ɗan sanda, tunda duk abin da ga bature ya ɗauko ka ya ba har ya baka mukami babba akan harkar aikin ɗan sanda na kuma ƙasa da ƙasa. To magana a hakikanin gaskiya, mutum ne wanda yake ya san abin da yake yi, kuma ya abin nan ya riƙe mukamai da dama. Duk wani mukami da ɗan sanda zai riƙe, ya riƙe, kuma ya yi iya abin da zai iya yi a gurin har Allah ya kawo shi wato nan gurin.
So ɗan ƙasa, wace nasara ce kake ganin za a iya samu idan masu riƙe da makaman tsaro suka yi koyi da shi?
To, yanzu dai shine a kai, kuma shi yake yin abin da yake yi na ci gaba da kuma kawo gyara a harkar tsari na ɗan sanda. A ba mu san iya inda zai kai ba a iya ƙoƙarin da yake kamun ya kai ga sauka, amma mu fatan da muke yi, ka san ita harka irin wannan kowa da irin tsarinsa. Shi dai tsarinsa, abin da ya samu talakawa aka karɓe shi, saboda tsari ne na ƙoƙarin wato ka janyo mutum don ya san waye kai, ma ka san waye shi. Kai ɗan sanda ka sanya za ka yi ka tsara mutum, shi kuma mutum ya sanya zai yi shi ma ya taimaki ɗan sanda. Yau da ya ga wani abin ɓanna, ya ƙoƙarin sanar da hukuma dan a zo kai kuma sai a tsare ka. Abin da Inspector General of Police yake so a yi kenan a yanzu, kuma na tabbata kamun ya sauka, tunda mutum ne mai ƙwazo kuma ya fito da wato tsare-tsare dama wanda za su kawo gyara a harkar tsaron Najeriya. Wasu ma mun fara gani yanzu. Kamun ya sauka, tabbas a koda ya sauka, to wato legacy din shi zai ci gaba, wato manufa abubuwan da ya yi na kirki suna nan. Shekara 100 nan gaba za a ce ya yi kaza, ya yi kaza, kamar yadda na gaya muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da na san yana yi a matsayina na wakilin talakawa ɗan ƙasa. Ina so ku gane cewa Inspector General of Police yana so da zarar mutum ya ga ba daidai ba, to ya miƙa kokensa ga hukuma, kuma akwai ɓangarori da dama masu karɓar ƙorafe-ƙorafe da za su iya karɓar ƙorafe-ƙorafe. Ya haɗa kai da kwamishinoninsa baki ɗaya na Najeriya, AIG, AIG sun fito da tsare-tsare masu kyau don wayar da kanku, kuma a tsare ku, a tsare dukiyoyinku, a kuma yi abin da ya dace a Najeriya don kowa ya zauna lafiya. Allah ya bamu zama lafiya a Najeriya, ya kuma ba shi ikon tsare mu. Sannan yana fada mutane masu ƙaunarsa waɗanda su suke ƙara yaɗa manufofinsa. Na ciki ciki akwai a Husainu Kero. In aka ce ma Husainu Kero, shine SA Logistic nashi. Wannan bawan Allah yana ƙoƙarin cewa duk inda ya ga wata kafa da za ta wato fito da manufofi masu kyau na Inspector General of Police, to zaka gan shi a gurin, kuma zai yi ƙoƙari ya ga cewa sako ya isa ga al'umma. Tabbas ya cancanci abin nan ɗin da aka bashi. Don haka I salute him too, na inji na ɗan ƙasa na sara mishi. Don haka jama'a, sai mun haɗu. Na gode, na gode, yawwa.